Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na musamman inda muka kasance da wakilin Wangarawan Kano, Alhaji Dahiru Yusuf Muhammad, inda zai bamu tarihin Wangarawa a jihar Kano da yadda aka yi suka zo Kano, me ya kawo su Kano da inda suka zauna a Kano, tare da sauran batutuwa da ya shafi Wangarawa a jihar Kano da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Mun kuma tattauna da shi ne ta wayar tarho tare da ni jagoran shirin Shehuddin Nasarawa. Wakilin Wangarawan Kano ya fara ne da gabatar da kanshi kamar yadda za ku ji.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Dahir Yusuf Muhammad daga jihar Kano, ƙaramar hukumar Dala, unguwar Shatsari. Sarauta ta a masarautar Kano, mai martaba sarkin Kano ya naɗa ni a matsayin wakilin Wangarawan jihar Kano. Wangarawa wata ƙabila ce kamar ka ce Fulani, Yarabawa, Inyamurai, haka ƙabilar Wangarawa take. Ita ma ƙabila ce mai zaman kanta kuma mai faɗi mai dogon tarihi. A ƙabilar Wangarawa sun taho ne daga ƙasar Mali, garin Timbuktu.
Shin ko wace alaƙa ce ke tsakanin Wangarawa da Fulani?
Alaƙar da take tsakanin Wangara da Fulani, ai Fulani ƙabila ce mai zaman kanta, kamar yadda Wangarawa suke ƙabila mai zaman kanta. Sai akwai auratayya a tsakani. Mun yi auratayya da su, su ma sun yi auratayya da mu, amma kowanne ƙabila ce wadda take zaman kanta.
Shin a wace shekara ce ƙabilar Wangarawa suka shigo Kano ne?
Ƙabilar Wangarawa sun shigo Kano a 1354, kimanin shekara 660 da wani abu zuwa da 70.
To kamar me yasa suka baro inda suke suka zo Kano? An ci su da yaƙi ne?
A'a, abin da ya faru suka baro inda suke, ana tafiya aikin hajji ne a zamanin. To idan an tafi ba a dawowa saboda rashin kyan hanya, namun daji da sauran abubuwa suna hallaka mutane. Saboda haka to su kabilar ƙarƙashin Mali Empire sai suka haɗo ayari na kimanin mutum 160 da wani abu. Ayarin sai zama akwai malamai a ciki, akwai 'yan kasuwa, akwai mafarauta, duk dai wata jinsiyar mutane ko wani gangin mutane wanda zai ba da taimako ko gudunmawa a cikin tafiyar, wanda ba za su ji tsoron tunkarar wani abu ba, sun haɗa wannan ayarin da shi. Saboda haka sai suka ɗebo ƙasar garin, da suka ɗebo ƙasar garin sai suka taho da ita. Duk inda za su tsaya siya da zango, sai sun ɗibi ƙasar gurin sun haɗa da ƙasar garinsu. Idan ta yi daidai sannan su tsaya, idan ba ta yi daidai ba sai su ƙara gaba. A wannan tahowar da suka yi, jagoransu shine Mansa Musa. Da suka taho, duk inda suka je, idan suka ci karo da za su ba da gudunmawa ta addinin musulunci ko ta kasuwanci ko ta wani abu don su taimaki wa'annan mutanen, a ciki za su aje sansani ne guda ɗaya na mutanensu, kuma kowane sansani yana da jagora. Saboda haka duk inda aka gaya maka da Wangarawa, idan ka bi tarihin gurin zaka ga cewa jagoransu shine wani, kamar yadda sansanin da suka shigo Kano jagoransu ya zama shine Abdurrahman Zaiti. Saboda haka duk Bawangaren da yake Kano jagoransa shine Abdurrahman Zaiti.
To kenan kafin su shigo Kano sun yada zango a wasu wurare?
Sun yada zango a gurare daban-daban, domin kusan zan iya ce maka Afirka babu inda ba za ka samu Wangarawa ba. Yawwa, sai dai su Wangarawa suna da wata ɗabi'a guda ɗaya. Duk inda suka je ba sa ware kansu a matsayin cewa su daban, waɗanda suka tara a gurin daban, suna narkewa ne su koma wayancan. Saboda haka a maganar da nake maka, akwai wanda ba Wangare ne shi ma bai san ba Wangare ba ne shi dalilin wannan.
To kenan suwa suka fara shigowa Kano ne?
Eh, Wangarawa su ne suka fara shigowa Kano.
Abin da nake nufi, a cikin Wangarawan kamar ka iya tuna sunan mutum biyu ko uku?
Eh, akwai shi Abdurrahman Zaiti wanda shi ne ya zama jagoransu, sannan da ragowar 'yan uwansu. Shi Abdurrahman Zaiti su 40 ne suka shigo Kano, kuma 40 ɗin nan an raba su ne guri daban-daban daban-daban bayan sun kammala abubuwan da za su ba da gudunmawa a Kano. Amma ainihin unguwar da suka zauna ita ce unguwar Madabo. Daga Madabo ne bayan sun kammala duk abubuwan da za su kammala, sarkin Kano ya ji ɗan tsamiya na wancan lokacin sai ya raba su gurare daban-daban domin su gudanar da Addinin Musulunci da haɓaka kasuwanci.
To bayan sun wato haɓaka harkan addinin Musulunci da kasuwanci, kamar akwai wani keɓaɓɓen sana'a da Wangarawa suke yi?
E, Wangarawa sun shahara da harka wadda ta shafi ma'adanai haka a wancan lokacin. Kamar yadda kuma dama suna tafiya ne da addini da kasuwanci. Har hazar yanzu duk inda ka samu gidan Wangara za ka samu a ɗayan abu biyu suke. Ko ka same su shahararrun 'yan kasuwa, ko kuma ka ga gidan gidan makaranta ne, ana koyarwa a gidan. Yawa, haka Wangara suke.
To kenan sun zo sun tarar da Musulunci kenan a Kano suka ƙara haɓaka shi, ko kuma su suka kawo Musuluncin Kano?
E, sanda Wangarawa suka shigo Kano a wannan shekara, gaskiya babu addinin Musulunci. Ko da zai zama na an ka addini, to sai dai ko a ɗaiɗaike, amma Wangarawa su suka ka addinin Musulunci zamanin Sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya. Lokacin da suka zo suka share filin Madabo, a kota bishiyar marke a gurin. Da suka share wannan filin na bishiyar marke, suka ajiye abubuwan da su guzurinsu, raƙumansu da sauran duk abubuwan da suke tafa da shi. Suka huta a gindin wannan bishiya, suka ɗebi ruwa kamar ka ce da butoci suka yi alwala. Ai taruwa aka yi ana kallon su, domin abubuwan da suke ba a taɓa gani ba.
Allahu akbar.
Saboda haka suka yi alwala, ɗaya daga cikinsu ikira sallah, suka yi sahu, Abdurrahman Zaiti ya ja su sallah. Mutane suka cika suna kallon su. Ko bayan sun ƙidar da sallah azhar, ko wani yaro kimanin ɗan shekara 10, Bugayya sunansa, sai ya tafi gida a guje. Kiran sarki ya daɗe, ga wasu fararen mutane sun zo da kaza da kaza da kaza, lissafa sarki, sun wanke fuskarsu da ƙafarsu, yana so kwatanta masa alwala. Sannan ɗaya daga cikinsu ya yi ihu. Sannan ran sarki ya daɗe, suna ihu, suna kukan kwaɗi, suna sansana ƙasa, yana so ya gaya masa sujjada kenan. Har daga bisani yaron nan ya nemi cewa sarki ya zo ya gansu kar su tafi. Daidai lokacin da Sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya ya fito domin zuwa wannan gurin, sai aka ci sa'a za su tada sallar la'asar. Yanda yaron nan ya gaya masa haka sarki ya gani. Daga nan ne sarki ya gayyace su fadarsa, da ya gayyace su fadarsa ya yi musu tambayoyi akan abubuwan da ya gani da kuma daga ina suke, suka yi wa sarki bayani. Har sarki yake bayyana musu cewa yana da damuwa ta hanyar Santolo, wata tsohuwar hanya ce wadda suke fatauci zuwa Maiduguri da sauran gurare. To maguzawan gurin suna tare su, su ƙwace musu dukiyoyinsu, su halakar da su, saboda haka sun rasa yadda za su yi da su. Sarki ya ce idan Wangara suka taimaka masa ya yaƙi wa'annan mutanen, zai karɓi addinin Musulunci. Kuma haka aka yi kuwa, Wangara suka yaƙi wannan mutanen. Sarki Yaji Ɗan Tsamiya ya yaƙi wannan mutanen da taimakon Wangara, kuma aka yi nasara. Ana dawowa kuma kamar yadda sarki ya alkawari ya karɓi addinin Musulunci. Daga nan ne kuma sarki ya nemi su ci gaba da zama a gari.
Allahu akbar.
Saboda haka shine aka raba su unguwanni daban-daban, unguwannin da yawa, domin gida 40 ne, ba zan iya kama ba. Amma shi Abdurrahman Zaiti ya zauna unguwar Madabo, sannan akwai unguwar Dukurawa, akwai unguwar Zaitawa, akwai 'Yan Doya, akwai Mandawari, akwai Warure, akwai Shishi da ƙauyukan Kano gurare daban-daban.
Shin kamar a wancan lokaci da suka zo suka samu Sarki Yaji Ɗan Tsamiya, wani addini yake bi kenan da shi da mutanensa a wancan lokacin?
Addini ne na maguzanci, zamanin Tsumburbura da Barbushe. Idan ka karanta tarihin Kano, za ka gani ya sa sun same shi ne a wannan halin, wanda daga bisani bayan Sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya ya karɓa addinin Musulunci, kuma ya yi umarni jama'ar garin Kano su karɓa addinin Musulunci. A haka ne ya rarraba Wangara gurare daban-daban, suka ci gaba da ilmantarwa da wa'azantarwa da kuma koyar da harkar kasuwanci.
To kamar ko za ka iya sanin dalilin da ya sa ba a ware wata unguwa a ce unguwa ne na Wangarawa ba a Kano?
E, ba a ware wata unguwa ba. Kamar yadda na gaya maka, akasarin unguwannin da Wangaran suke sun samu sunaye ne na su wa'annan mutanen. Kamar ita Madabo dai ana kiranta Madabo, inda shi Abdurrahmanu Zaiti isauka. Akwai Dukurawa, akwai unguwar Shishi, sunan mutumin ne, akwai Maɗatai, akwai Mandawari, akwai Warure. A haka a haka, tunda ba sunaye ne na ƙabila, zaka ji sun ɗan sha bamban. Amma wanda daga bisani kamar akwai unguwar da maimakon ka ce Wangara ake cewa Wangara. Akwai ta a Gezawa, ƙaramar hukumar Gezawa. Unguwa ce guda, sunanta Wangara.
Akwai a ƙaramar hukumar Tofa, ita ma unguwa ce guda, sunanta Wangara. Akwai a Dutse ta jihar Jigawa, tunda ka san daga Kano aka cire Jigawa, sunanta Wangara. Su ma Wangarawa ne a wannan gurin.
Shin kamar ina ne kabilar Wangarawa suka fi yawa a nahiyar Afirka?
To, a iyayen da na sani dai gaskiya akwai Najeriya, akwai ƙasar Ghana, akwai Nijar.
Shin ko in mutum ya ga Wangarawa zai iya gane su ko akan wani shaida ko alama haka a jikinsu?
E, alamar guda biyu ce, amma wadda ta fi yawa ita ce a gefen kunne akwai makin uku uku, ɗaya, biyu, uku a nan. Sannan wasu kuma makin ɗin nasu suna yi a ciki. Amma na ciki shi ba a iya ganinsa. Wanda shi kuma a tarihi abin da ake gaya mun, maimakon a daina ne sai aka dawo da shi ciki, wanda daga bisani kuma gaba ɗaya ma wasu zaka ga yanzu ba sa yin wannan alama. Amma dai akasari duk inda ka ga mutum da 111 ɗaya biyu uku a gefen kunnensa, to Bawangare ne.
Yanzu kamar misali yadda Inyamurai suna da yare, haka ma Yarbawa ke da yare, Wangarawa ma na da yare da suke yi?
E, ƙwarai kuwa, Wangarawa suna da yare da suke yi, amma kamar yadda na gaya maka, duk inda suka je ba sa ware yaren su ci gaba da amfani da shi. Suna komawa ne duk inda abin da suka samu wannan mutanen su saje su zama wayannan mutanen. Domin duk inda Wangara suke ma ana kiransu daban da sunaye daban-daban. Akwai inda ake kiransu Juli, akwai inda ake kiransu Bambara, akwai inda ake kiransu Wangarawa kamar mu anan.
To me yasa ake kiransu da wayannan sunaye daban-daban?
Eh, haka ne, suna kaga Juli ɗin su ne kamar 'yan kasuwa. Ai kamar Kabara da muke cewa Kabara anan. Wangarawa ne. Su kuma su ne kamar irin kamar ka ce masu tsawatarwa ne haka a cikin Wangarawa. To haka da za ka samu wanda yake jin yaren zai maka fassara ta cewa kalma kaza ga abin da take nufi, kalma kaza ga abin da take nufi.
Ranka daɗe, kai ne wakilin Wangarawan Kano. A wace shekara ka samu wannan dama?
To dama can gaskiya ina cikin masarautar Kano. Akwai ɗan darman Kano, Alhaji Bello Ado Bayero, shine mutumi na ƙwarai da gaske. Shine ya fara naɗa ni ajiyan ɗan darman Kano, wanda akalla na kai shekara 8 zuwa 10 a wannan kujerar. Daga bisani kuma tunani ya canza cewar duba da tsawon lokacin da Wangarawa suka yi sun gusa, ya kamata mu dawo da su, domin idan aka bari ƙabilar Wangarawa ta tafi a haka ba a yi adalci ba. Saboda haka mai martaba sarki ya duba yiwuwar cewar ya kamata Wangara su dawo fadar Kano, tun da dama gidansu ne, a ci gaba da ciyar da jihar Kano gaba. Daga nan ne aka naɗa ni wakilin Wangarawan Kano. Eh, an naɗa ni a wakilin Wangarawan Kano a 2 ga watan 1 na wannan shekarar da muke ciki.
To zuwa yanzu kamar wace gudunmawa ka bayar wa masarautar Kano a kan wannan sarauta?
Eh, gudunmawar da na bayar gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske wajen haɗa kan zuri'ar Wangarawa da suke jihar Kano. Domin bayan an naɗa ni da kimanin wata 6, na naɗa mutum 11 waɗanda za su zama mataimaka a wannan masarauta ta Wangarawa. Kuma waɗannan mutum 11 an ɗauko su ne daga gidajen Wangarawa daban-daban domin ci gaba da gudanar da ayyuka. Wanda alhamdulillah kuma a halin yanzu mun samu nasara 100% wanda kai kana gefe ba za ka iya ganewa ba, amma duk wanda yake jihar Kano, musamman kuma ɗan zuri'ar Wangarawa, za su tabbatar maka da cewa ƙwarai da gaske cikin wannan shekarar mun samu nasara fiye da yadda ba a
To yallaɓai, kamar daga ƙarshe menene fatanka ne?
To fata na dai shine duk inda zuri'ar Wangarawa suke ya zamana sun ɗora akan abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi na haɓaka addini da kasuwanci. Kuma ina so duk inda Bawangare yake ya siffanta da abin da iyayenmu da kakanninmu suka zo da shi, domin duk inda ka kira kanka Bawangare, to al'umma ta hukuncin cewar eh, wannan Bawangare ne, ɗabi'unsa da ma'amalolinsa sun nuna mutumin ƙwarai ne.
Muna godiya da aron lokaci da ka bamu muka tattauna da kai, musamman akan abin da ya shafi Wangarawa. Mun gode ƙwarai da gaske. Da fatan in mun sake tuntuɓan ka a nan gaba domin jin wani abin da ya shafi Wangarawa da kuma masarautar Kano, za ka bamu aron lokaci mu tattauna da kai a nan gaba.
To madalla, na gode.
A madadin shi babban bakonmu wadda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri na musamman, Alhaji Dahiru Muhammad Yusuf, wakilin Wangarawan Kano, ni Shehuddin Nasarawa da na shirya wannan shiri na kuma gabatar, na barku lafiya.